Rabi agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za a ji gwamnatin Amurka na shirin kaiwa Isra'ila makamai da kayan yaƙi da kuɗinsu suka haura dala biliyan 1. Shugaba Putin ya ce alaƙa tsakanin Rasha da China ta inganta sama da yadda ake tunani. A Najeriya, yayin da ministan mata ta ƙasa ta maka kakakin majalisar Neja a kotu kan yunkurinsa na aure da 'yan mata 100 da take zargin ƙananan yara ne, ɗan majalisar ya ɓara.
Taimakon da na yi niyyar yi wannan ba wanda ya isa ya hana shi. Da suke cewa 'yan ƙananan yara ne, su je su nemi iyayen yaran. Kana da wasu marayun ta hannunka da kake so a taimaka mawa yanzu gaba sai na san su ban kana da su gaya mani yanzu yanzu zan baka taimakon ka je ka aurar da su. Na yi ne don Allah.
Za kuma a ji yadda wasu 'yan majalisar dokokin Najeriya suka dage ka'in da na'in wajen ganin ƙasar ta koma kan tsarin mulkin Prime Minister. A jamhuriyar Nijar kuma mata ne suka jagoranci wani taron tattauna hanyoyin tunkarar matsalolin lalacewar tarbiyya da kawar da wasu aƙidu.
An daɗe ana yaudarar macen Nijar, an daɗe ana mata ƙarya, an daɗe ba a kula da ita ba. Shi yasa muke ganin cewa to tun da baki ya buɗe, ƙara mu ƙara dawowa da wannan batu, mu gaya ma juna gaskiya inda har ana son canjin yanayi.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma kafin rahotannin zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Gwamnatin shugaba Biden ta Amurka ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da shirin tura wa Isra'ila makamai da kayan yaƙi da kuɗinsu suka haura dala biliyan 1. A makon da ya gabata an ɗan samu tsaikon tura Isra'ila makamai bayan shugaba Biden ya umarci a jinkirta saboda hare-haren Isra'ila a Rafa. Yanzu haka ana ƙoƙarin neman amincewar majalisar wajen tura waɗannan makamai. Fadar gwamnatin Amurka dai na fuskantar caccaka kan taimakon sojin da take baiwa Isra'ila, wanda shugaban ƙasar da kansa a makon da ya gabata ya amince cewa da makamansa ake kashe Falasɗinawa fararen hula a Gaza. Shugaba Putin ya ce alaƙa tsakanin Rasha da China ta inganta sama da yadda ake tunani, kalaman da ke zuwa ana jajibirin ya kai ziyara birnin Beijing. A wata tattaunawa da kafar yada labaran China, shugaban na Rasha ya jinjina wa ƙasashen biyu kan alaƙarsu da kuma yaba wa China da har cikin zuciya take son ganin an kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, a cewarsa.
The fact he's coming here and the fact he's given this so-called
Wakilar BBC ta ce zuwansa China da kuma ganawa da 'yan jarida alamomi ne da ke nuna Mr. Putin zai yi ƙoƙarin shawo kan China ta ci gaba da mara masa baya wajen ci gaba wajen wato cimma burinsa na mamaye Ukraine da kuma taimakawa harkokin kasuwancinsu da ƙasashe suka ƙauracewa. An samu tashin gobarar daji a yammacin Canada da ta tafka barna da laƙume dubban kadadan dazuka, kuma tana ci gaba da bazuwa har zuwa wasu manyan yankuna da ke arewacin Alberta da British Columbia. Masu kashe gobarar sun ce dama a irin wannan lokaci ana yawaita samun irin wannan gobara, wanda inda suke hasashen girman munin ibtila'in idan ba a tashi tsaye ba. An umarci dubban mutane su sauya matsugunai a larduna biyu da gobara ta shafa.
We're seeing extreme fire behavior. Smoke columns are developing.
Wata jami'a a hukumar kula da gandun daji, Jose St. Onge kenan ke bayyana girman ibtila'in gobarar da suke fuskanta da kuma yadda ake iya hango hayakin da ya turnike sararin samaniya har a yankunan kudancin Amurka irin su Oklahoma, yayin da ya haifar da gurɓacewar yanayi. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Shafin YouTube ya ce ya bi umarnin kotu da ya buƙaci ya datse ko soke duk wasu abubuwa da masu rajin kare demokuraɗiyya daga Hong Kong ke wallafawa a shafukansu da kuma wasu waƙoƙi da aka haramta a yankin. Mai magana da yawun manhajar YouTube ɗin ya ce datse irin waɗannan bidiyo da tuni aka soma aiwatarwa kan wasu bidiyo 32 ya soma aiki ba tare da ɓata lokaci ba, sai dai kuma ya ce suna duba yiwuwar ɗaukaka ƙara.
Soon after YouTube's announcement, Hong Kong users who clicked on links to songs.
Wakilin BBC ya ce jim kaɗan da fitar da wannan sanarwa, masu amfani da YouTube a Hong Kong sun riƙa tururuwan buɗe waƙoƙin a shafin, amma sai a nuna musu cewa an soke waƙar bisa umarnin kotu. Waƙar masu zanga-zangar da ke jinjinawa Hong Kong da aka yi amfani da ita a gangamin tabbatuwar demokuraɗiyya 2019 na cikin irin abubuwan da shafin ya soke.
Jami'ai a Afghanistan na ci gaba da laliban gano gawakin mutane kwana 5 da aukuwar ibtila'in ambaliyar ruwa da daidaita yankin Baghlan da wasu yankunan arewa da arewa maso gabashi. Bayanai na cewa har yanzu ba iya tantance yawan waɗanda suka bata ba, sai dai waɗanda suka tsira na cewa sun rasa komai a ambaliyar. Akalla mutane 300 zuwa yanzu aka tabbatar sun rasa rayukansu a ambaliyar. Wakilin BBC da ya ziyarci yankin ya ba da labarin yadda iyalai ke tona laka da baraguzai suna neman 'yan uwansu. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, za mu soma rahotannin daga Canada, inda gobarar daji ta lashe sassa da dama na dajin yammacin Canada kuma ta doshi biranen arewacin Alberta da kuma British Columbia. Masu kashe gobaran sun ce lokacin da ake yawan samun tashin gobarar daji ya kunno kai, kuma sun yi hasashen cewa lamarin zai kasance a bana. Wata gobara ta tashi a Alberta, ko in ce gobara da ta tashi a yankin Alberta ta riƙa ce har ta kai kusan garin Fort McMurray mai albarkar mai. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Dubban mutane ne aka umarta da yin ƙaura daga gidajensu a garin Fort McMurray na arewacin Canada saboda mummunar gobarar dajin da ke shirin afkawa garin. Hukumomi sun buƙaci jama'ar larduna huɗu na yankin su yi ƙaura kafin yammacin yau domin samun damar gudanar da ayyukan gaggawa na kare yankin daga gobarar dajin. Fort McMurray gari ne da ke cikin dausayin gandun daji, kuma a ƙarƙashin ƙasar wajen akwai albarkan mai, ga kuma tsananin zafin rana da aka yi fama da shi a yankin, lamarin da ya busar da gandun dajin da kuma tsirrai. A lokacin wani taron manema labarai, babbar jami'ar kashe gobarar daji ta yankin ta bayar da bayanin halin da ake ciki.
Fire activity is increasing on the northeastern edge of the wildfire, driven by winds from the southwest.
Ta ce yawan gobarar da ake samu ya ƙaru a arewa maso gabas saboda tsananin zafin rana da ke gangarowa daga kudu maso yamma.
We're seeing extreme fire behavior. Smoke columns are developing and the skies are covered in smoke.
Gobarar tana ƙara ƙazancewa sosai. Hayaƙi ya turnike sama ta yadda ko hazo ba a iya gani.
Firefighters have been pulled from the fire line for safety reasons.
A yanzu haka an janye jami'an kwana-kwana da ke aikin kashe gobarar saboda kare rayuwarsu.
We continue to work on this wildfire with aerial support.
Za mu ci gaba da ƙoƙarin kashe wutar ta amfani da sabbin kayan aiki ta sama kamar jiragen sama da za su taimaka domin cimma nasarar aikin cikin gaggawa.
Helicopters and air tankers are dropping water and retardant on the active edges of the fire.
A shekarar da ta gabata ma, Canada ta yi fama da gobarar daji, kuma hukumomi sun ce ita ce mafi muni a tarihi.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoton. To idan muka je kuma Najeriya, a yayin da wasu 'yan majalisa a ƙasar ke ƙoƙarin ganin an sauya tsarin mulkin ƙasar daga shugaba mai cikakken iko zuwa na Prime Minister. An yi wata ganawa tsakanin 'yan majalisar da ke wannan fafutuka da kuma tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo. Bayanai sun nuna cewa tsohon shugaban ƙasar ya nuna rashin gamsuwa da tsarin da ake kai a yanzu, inda ya ce akwai buƙatar a sauya domin samun shugabanci na gari. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar 'yan majalisar da ke wannan fafutuka shine Honorable Abdulsamad Dasuki daga jihar Sokoto, kuma ya yi wa Imam Sale ƙarin bayani akan yadda tattaunawar ta kasance.
Mun zauna tare da shi a matsayin shi na shugaba kuma jagora a Najeriya. Ya ga tsari daban-daban na gwamnatanci a Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Ya nuna mana cewa wannan matakin da muka ɗauka shine mataki kuma ita ce hanya mafita gare mu Najeriya da Afirka gabaki ɗaya. Ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, ya ce wannan tsarin an yi kure tun azal, ba tsarin da ya kamata mu hau kan shi ba ne. Wannan tsarin Turawa ne suka kawo muna, kuma su kansu abin da yasa suka bi tsarin nan saboda irin tarihinsu da al'adunsu. Sun kawo mana tsari wanda ya bambanta da al'adunmu. Ya ce to kaga babu yadda za a yi ci gaba ya ɗaure ga al'ummarmu. Mu mun je da tsarin parliamentary ne, amma shi kuma nashi tunani ana biɗar canji, amma canji a kira shi afro democracy, wanda Afirka za ta yi makanta tsari wanda zai duba al'adunta da tarihinta.
To idan na fahimce ka, shi bai goyi bayan a koma tsarin parliamentary ba kenan?
Tabbas ya goyi bayan a samu canji wanda muke nema a samu bisa ga wannan tsarin da muke da. Kamar yadda na ce
Amma ba na a koma parliamentary ba?
Ya ce ko ma wani suna ne mu zauna tare da mutane da al'umma sannan mu yi matsayin sunan da za mu kira shi. Amma babu shakka wannan tsarin da muke bi ya ce mun yi kuskure bisa ga wannan tsarin da muka bi. Shi yasa muka samu kanmu cikin yanayin da muke ciki.
Honorable, wannan tafiya ta ku ta kai ga yanzu har kuna ganawa da tsaffin shugabannin ƙasa. Kamar me hakan yake nufi kenan a wannan kuduri naku?
Muna neman mutanen da cikin ikon Allah sun yi shugabancin Najeriya saboda za su ƙara wayar da kanmu bisa ga wasu abubuwan da ba mu sani ba. Ko da muka fara wannan mu kusan mu 60 muka fara, amma gaskiya mun samu ƙari. Kuma kullum mukan samu ƙari, abokan aiki sukan zo su same mu cewa wannan abin da muka ɗauka gaskiya shine mafita, suna da shawar a zo a yi tafiyar nan tare da su. So adadinmu yanzu ina ganin kan mun tasamma kusan 100 yanzu.
Amma duk da haka akwai wanda har yanzu suke ganin kamar wannan al'amari naku kawai dai kuna tada ƙura ne, ba abu ne da zai yiwu ba.
Kowa dai ya ganin ma kanshi. Kamar yadda Bahaushe ke cewa jiki magayi. Wannan tsari dai kowa ya tabbatar da cewa tsarin nan bai ma Najeriya aiki. Kullum ka sai ka ce gara jiya da yau. Yau Allah ya ɗora mana nauyi a matsayinmu na 'yan majalisa, wajibi ne gare mu mu kawo dokoki wanda muke gani cikin iko Allah su ne mafita ga al'ummarmu. Mu ƙudurinmu a kawo tsari wanda zai kawo ci gaba ga al'umma, tsari wanda zai bayyanar da abubuwan da shugabanni ke ma al'umma.
Akwai wani wa'adi da kuka sa ƙila da kuke fatan za ku kai ga gaci a wannan ƙuduri naku?
Da bisa ga tsarin mu na farko mun sa ran cewa da Allah ko da za a yi zaɓe na shekara ta 2027 ya zama da cewa ƙananan hukumomi sun fara wannan tsarin. Amma har wa yau kaga muna ƙara wayar da kan mutane, al'umma su fahimci abubuwan da muka so mu samu nasarori kansu kafin mu kai wannan yanayi. Amma tunaninmu in Allah ya nuna muna shekara ta 2027 a fara wannan a ƙananan hukumomi, sannan ko da Allah zai nuna mana dare lafiya yan amince zuwa 2031 Najeriya ga baki ɗaya ta koma bisa ga tsarin da 'yan Najeriya suka amince da shi, wanda shugaba zai zo a kullum kowane hali zai ma al'umma bayani ga abin da za mu yi, ga abin da za mu yi, ga abin da ya kamata mu yi, sannan ya je ya zartar da abubuwan nan, sannan ya dawo ya ce ma 'yan Najeriya ga abin da na yi. Ba wai ka zo ka sa wani yana mana magana ba bayan ba shi aka zaɓa ba. Shugaba muna sa ran kullum a ga shugaba yana ma al'umma bayani kuma yana zuwa yana aiwatar da abubuwan ya ce zai ma al'umma.
Honorable Abdulsamad Dasuki kenan daga jihar Sokoto. To har yau muna Najeriya, inda cece kuce ya barke game da wani yunkuri da kakakin majalisar dokokin jihar Neja ke yi na aurar da wasu 'yan mata marayu 100 da iyayensu suka rasa rayukansu sakamakon har-haren 'yan bindiga. Lamarin ya samo asali ne bayan da ministar mata ta ƙasar Uju Kennedy ta shigar da korafi gaban babban sifetan 'yan sandan ƙasar don neman ya dakatar da gudanar da wannan shiri, tana zargin ƙananan yara da shekarunsu ba su kai aurarwa ba za a aurar. Wannan al'amari dai ya janyo muhawara a shafukan sada zumunta musamman
Da ƙananan yara a arewacin Najeriya. Ga rahoton da Abdu Halilu
ya haɗa mana.
Tuni dai kotu ta aka wa kakakin majalisar da takarda domin dakatar da lamarin. To sai dai daga nashi ɓangare kakakin majalisar dokokin ta jihar Neja ya ce tuni alƙalami ya riga ya bushe, amma ya fara da shimfiɗa kan yadda lamarin ya samo tushe.
Na ƙudiri taimaka ma masu buƙata iyayensu da ba su da ƙarfi wajen aurar da su domin su samu sauƙi wajen aurar da su, don sun isa aure kuma suna da maneman da suke so, kuma mafi akasarin su duka marayu ne. To kaga kasancewa na Bahaushe kuma musulmi, na ga yanayi ne da ya kamata in tausaya don son su ba, amma tun da buƙata ya zo ta ƙarƙashin sarakuna da malamai na dan Allah a duba a yi taimako, sun isa aure ana ta ɗaga auratayyan saboda ba su da iyaye da sauransu, da na ce duk abin da ake buƙata na ƙauye bakin gwargwado da ake aurar da 'yan ƙauye, iyayen na taimaka ba masu auren ba. A lokacin da aka kawo mani neman taimakon hakan, wata ne na taɓa taimaka mawa kwanakin baya, ita kuma ta ji daɗin irin wannan taimako da na yi mata, ya sa ta faɗa wa malamai, har malamai su kuma suka yi sha'awar su neme ni, to ni ma in shigo ciki da Allah in taimaka musu saboda a rage wayannan marayu, iyayen su su samu sauƙi. Aka kawo mani kusan mutum 270, na ce bani da ƙarfi a wannan lokacin da zan iya duka mutum 270. To haka ne aka tantance aka kawo su mata 100 ne. Amma akwai gidan da za a ga 'yan mata biyu ne, akwai gidan da za a ga 'yan mata uku ne, ubansu ɗan banga ne, an kashe shi, sunan da duk.
To kamar wannan yana daga cikin ɓangaren ayyukan ku ne na 'yan majalisa wanda suke ma mazaɓinsu?
Shi wannan gwamna namu ba magana ya ba dan majalisa kuɗi ba ne ya je mazaɓa ya aiki. Ganan dan majalisa ka je yankin ka ne ka kawo ayyukan da kake so a yi maka, sai a sa maka shi a cikin kasafin kuɗi. Ai duk wanda ya ƙudiri niyya abun alheri ka ga ya ja da baya, dama can bai yi niyya ba ne. Ai wannan abu taimakon na riga na ma yi shi da iyayen. Iyaka dai halattar ɗaurin auren da iyayen suka buƙata in yi ko shine na ce ba zan je ba tunda an kawo mani oda na kotu. Ita ministan mata ta yi ƙara na a kotu cewa ina ƙoƙarin in tilasta auren ƙanana ƙananan yara. Doka nake yi, to ba zai dace in saba ma wannan umarni ba. Amma taimakon da na yi niyyar yi wannan ba wanda ya isa ya hana shi. Ina faɗi na wanga kaji ba wanda ya isa ya hana wannan. Ko na riga na yi ma iyayen ta ƙarƙashin majalisar malamai da sarakunan gargajiya namu.
To amma wani hamzari ba gudu ba, ana cewa annan 'yan mata ba su isa aure ba, sai ya ce.
Da suke cewa yan ƙananan yara ne, su je su nemi iyayen yaran.
Ana iya cewa kenan yanzu aikin gama ya gama.
Kana da wasu marayun ta hannunka da kake so a taimaka mawa yanzu gaba sai na so su ban kana da su gaya mani yanzu yanzu zan baka taimakon ka je ka aurar da su ba. Na yi ne don Allah, addini na, al'ada na haka ya tanada. Idan ƙananan yara ne su da suke wannan hasashe su ya kamata su je su nemi iyayen.
Wannan dai ba shi ba ne karo na farko a arewacin Najeriya da ake aurar da 'yan mata masu yawa a lokaci ɗaya. Zuwa yanzu dai 'yan Najeriya sun kashe kunne su ji yadda wannan lamari zai kasance. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To madalla, ana iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai me yasa asusun IMF ke tsoma baki cikin harkokin Najeriya. Akwai batun yaƙin Sudan, sau ɗaya muke iya cin abinci a rana, makala ce a je a duba, da kuma yadda gobarar daji ke yaɗuwa a Canada da kuma wasu labaran wasanni. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 saura kwata agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu ji yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa kimanin yara kusan miliyan 6 ke fuskantar ƙarancin abinci a Najeriya. Sai jamhuriyar Nijar, inda a jiya ne aka gudanar da taron muhawara domin tattauna hanyoyin tunkarar matsalolin lalacewar tarbiyya a wani lokaci da mahukuntan ƙasar ke yunkurin cusa aƙidar son ƙasa da kishin kai. Samar da ayyukan yi ga iyaye mata da sana'o'in dogaro da kai na daga cikin batutuwan da taron ya nazari kansu a wannan zama da ya haɗa ƙungiyoyi masu zaman kansu da jami'an gwamnati. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Darul Mar'a ne ƙungiyoyin matan na ƙasar Nijar suka gudanar da shi wannan taro, domin a cewar Madan Abdurrahman Nana Juba Haruna, shugabar ƙungiyar, su bayyana matsayar matan ƙasar kan batutuwa da dama, musamman ma abin da ya shafi tarbiyya da dogaro da kai.
An daɗe ana yaudarar macen Nijar, an daɗe ana mata ƙarya, an daɗe ba a kula da ita ba, shi yasa muke ganin cewa to tun da baki ya buɗe, ƙara mu ƙara dawowa da wannan batu mu gaya ma juna gaskiya, inda har ana son canjin yanayi to akwai wasu abubuwa ko in ce wasu irin tsarurruka, ɗabi'u da ake aiki da su wanda ba su dace da macen Nijar ba. Ba muna nufin cewa ba ne dan dai a ce muna da aƙida ta musu ta addini mu ce sai kowa ya yi addini, ba shi muke nufi ba. Nijar akwai al'adu daban-daban wanda kowa ya san su, ko da baka da addini to na kama kai ne, na girmamawa ne, na sanin ciwon kai ne, na kula ne. To yau an wayi gari saboda sakaci an bar wasu sun shigo sun gurɓata abun, kuma sai zama abin da ya zama ya cutar da mu. Kuma in ba mu yi hankali ba, duk yanda muke tunanin cewa an canza, in ba mu taso daga nan ba to la akwai matsala.
Madan Abdurrahman Nana Juba Haruna ta kara da cewa lokaci yayi da gwamnatin Nijar za ta sa masu hannu domin su ma su gwada tasa rawa.
Al'ummar mu kusan rabinta dukkanin mu mata ne. Yanzu nan shugabanni suka gai, mu ma cikin abin nan ɗinmu mun gai. Amma in zaka duba kaso na kuɗi wanda ake kula da irin kasafin kuɗi na Nijar wanda ake kula da ɓangaren tattalin mata da ƙananan yara, wallahi abin takaici mafi aksarin shi yana zowa ne daga waje. Ƙasashen waje suke ba da kuɗi wai don a tarbiyyantar da matanmu. Ƙasashen waje suke ba da kuɗi wai don a kula da matanmu. Ta kaka kuke ganin cewa za su zo mana da tsarin da ya dace da mu? To wannan mu da shi muke kokowa. Mun hito yau mu ce mu ba wani abin da ba a ba mu ba, ƙasar mu ta ba mu, addinin mu ya ba mu. Yanzu wuri ne muke so a ba mu mu ma mu ka gudunmuwa a ga irin abin da muke iyawa gaba ɗaya mu samu mu taimaka ma juna ko mu kama juna mu ga Nijar ta canza insha Allah.
Abinda Samaila Idi Dan Buzu, wakilin Firaminista a wannan taro, ya ce wannan gwamnati na da burin ganin matan ƙasar sun bunƙasa ta hanyar wayar da kan sauran 'yan ƙasa game da ba mata ƙwarin gwiwa.
Minista guda a cikin shi akwai tarbiyya, akwai kuma aikin hannu. To kaga kenan husa'a da kuma ƙarin gwiwa da gwamnati zai kawo ta wannan ministar kin ne zai kawo musu ƙarin gwiwa don a ba abin su muhimmanci. Kuma ba abin su muhimmanci shine kuma a wayan ma 'yan Nijar da kai da abubuwa da yawa da suke yi, ƙara mu mu sai su, saboda sai in mun saye za su shin daɗin samun kuɗin waɗannan su biya nasu bukatoci, gobe su yi waɗansu. Kaga kenan an samu ci gaba. Wannan shi kuma aiki ne na gwamnati, waye ma mutane kai da Nijar yau muna da husa'o'i, dangin mu mata suna yin husa'o'i da yawa na ci gaban ƙasa, a ba su.
Ƙarfin gwiwa a sai abin da suke nan suna yi.
Ba idan matan da suka hito daga ko'ina cikin sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, matan ƙasashen AES cewa da na Mali da Burkina Faso, su ma suna daga cikin mahalarta shi wannan taro.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To idan muka je Afirka ta Kudu kuma, kusa mako guda kenan da wani gini mai hawa biyar da ake ginawa ya rufta a birnin George na ƙasar. Ne ritsa da mutane sama da 80 ya kuma kashe wasu kusan 30. Ɗaya daga cikin mutane da aka ceto shine wani mai gyaran lantarki Delvin Cephas, wanda ya shafe sama da sa'o'i 28 a ƙarƙashin baraguzan gini. Kuma a hirarsa ta farko ya yi magana da wakilin BBC Shinhai Inyoka game da halin da ya shiga.
So much pain. I was shaking, it was cold. I was shaking, it was cold.
Yana da zafi, ga sanyi, ga duhu, kai ka ce jahannama ce.
It's like
Wannan shine yadda Delvin ya takaita abin da ya faru da shi. Da rana ne bayan ƙarfe 2 wani iftila'i ya faɗa masa. Yana kan bene hawa na uku, yana tsaye kusa da wani abokin aikinsa lokacin da ginin ya rufta.
There was no warning, literally no sound, but I can still see it in that split second where we just. There was no warning, literally no sound, but I can still see it in that split second where we just fell down because I still remember looking at it while I was still falling.
Babu wani gargaɗi, babu alamar motsin wani abu, amma duk da haka ina iya ganin yadda ginin ya rabe biyu. Na tuna yadda nake kallon abokina lokacin da nake rubtawa.
Abokin aikinsa ya mutu nan take, gawarsa na kwance gefe guda. Delvin ya bayyana waɗannan lokutan farko.
Yeah, in that moment, my arms, my was just, yeah, in that moment, my arms, my shoulders, my legs, everything was just shaking in pain.
Ba zan iya motsawa ba, zan iya motsa hannuna na hagu ne kawai. Na yi kusan rabin sa'a a can kwance, sai wata dabara ta zo min a kaina, ina da wayar salula a aljihuna. Na fito da wayata don na ɗan samu haske.
Kuma don yin kira.
I wanted to say goodbye because I was trapped and I was like, no, this is over for me. I wanted to say goodbye because I was trapped and I was like, no, this is over for me.
Ina so na yi bankwana da 'yan uwana, saboda a nawa tunanin tawa ta ƙare.
Amma ba ta ƙare masa ba tukunna. Ya bayyana tsaka mai wuya da ya samu kansa ciki.
It was a very, very small space. I couldn't really move. Sometimes on my, it was a very, very small space.
Akwai wani ƙaramin gurbi da ɓaraguzai, jikina yana ta makyarkyata, hannuna na rawa, ba zan samu tsira ba.
I couldn't really move. I could only lay on my back and it was very difficult because under my back there were a lot of broken concrete pieces.
Suna kusa amma ba su kai zuwa wurina ba. Sai na ji kamar ba zan kai ba, ba zan tsira ba.
Bayan kusan sa'o'i 30 masu ceto sun kai a gare shi.
They were drilling a hole just near me. I knew. They were drilling a hole just near me.
Na ji ana gurza ana kartar ɓaraguzan gini, kuma na ɗauka sun kawo gare ni ne.
I knew I just had to be strong that moment because they are
Delvin yana nuna jin daɗi da turaddadi lokacin da aka ceto shi.
so much relief. I remember it was so much relief. So much relief.
Jin daɗi sosai, jin daɗi sosai, mutane da yawa sun tsira, amma wasu mutane sun maƙale a ciki.
So much relief. I remember it was so much relief.
Ya yi jinyar kwana 2 a asibiti yana cike da mamakin ganin cewa duk da haɗarin da ya samu kansa, ya samu karyewar haƙarƙari da kuma wani yanka a kansa ne kawai. Yanzu ya koma gida cikin iyalinsa yana tunawa cikin tsaka mai wuya da ya tsinci kansa a baya.
I'm angry. I'm sad. I'm overwhelmed also. I'm angry.
Ina cikin fushi da baƙin ciki da damuwa.
I'm sad. I'm overwhelmed also.
Ina fatan za su ceci mutane da yawa.
My family focusing on my health.
Na samu damuwa a kan hakan, na yi fatan samuwar hakan kuma.
Fassaran kalaman Delphine Cephas kenan. To idan muka sake komawa Najeriya, Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ce kimanin yara kusan miliyan 6 a ƙasar na fuskantar ƙarancin abinci da rashin abinci mai gina jiki, wanda shine adadi mafi girma a duniya. Babban jami'in kula da harkokin jin ƙai na majalisar a Najeriya, Mohammed Fall, ne ya bayyana hakan a yayin ƙaddamar da shirin ɓangarori da dama kan matsalar rashin wadatar abinci da abinci mai gina jiki a tsakiyar damina a na shekarar 2024 kenan. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Babban jami'in harkokin jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya, Mohammed Fall, ya ce cikin adadin yara sama da miliyan 5 da ke fama da ƙarancin abinci, kaso mafi yawa sun fito ne daga arewa maso gabashin ƙasar. Ya ce yara 700,000 da suka fito daga yankin na arewa maso gabashin ƙasar da shekarunsu ba su fi 5 ba, sun fito ne daga jihohin Borno da Adamawa da Yobe. Fall ya ce shirin da aka kaddamar na ɓangarori da dama kan matsalar rashin wadatar abinci da abinci mai gina jiki a tsakiyar damuna a Najeriya za a haɗe shi ne da sauran manufofin zuba jari na gwamnati da lafiya da samar da ruwa da kuma tsaftar muhalli. Haka kuma ya ce akwai buƙatar shirin ya mayar da hankali kan jihohin yankin arewa maso gabashin ƙasar, musamman irin su Borno da Yobe da Adamawa. Har ila yau Muhammad Fall ya ce ana sa ran mutum miliyan 2.8 ne za su ci gajiyar wasu kuɗaɗe na jin kai da ya suka kai naira miliyan 300 da aka samar a ƙarƙashin shirin don magance ƙarancin abinci da abinci mai gina jiki a yankin. To sai dai ƙungiyoyin ayyukan jin kai da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya Sun ce alƙalman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya zarta abin da yake a zahiri. Fatima Muhammad Habib ita ce shugabar ƙungiyar Advocacy for Human Value Foundation da ke ayyukan jin kai a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, musamman jihar Borno.
Idan an ce akwai fiye da haka numbers ɗin mutanen da suke fama da malnutrition ɗin nan da yawa a garurukan nan, zaka ga cewa iyayen kansu ba su samu wannan cin abincin ba. To ta ina ma za su fara ba wa 'ya'yansu? Idan ka zo ka musu maganan cewa a'a, ya za a yi a samu lafiya ma 'ya'yanka, kana ganin yaronka baya samun abinci mai kyau, yaronka yana da matsalan malnutrition, a kai shi asibiti, mutanen nan cewa suke a'a, ba sa buƙata, tunda ba abinci zaka ba su ba.
Ya girman wannan matsalar take a nan yankin?
Girman wannan matsala dai babba ce. Wannan yankin North East ɗin shine muka samu matsalan insurgency tun 2009 ake fama da Boko Haram insurgency. Aka ba su ba.
Ya girman wannan matsalar take a nan yankin?
Girman wannan matsala dai babba ce. Wannan yankin North East ɗin shine muka samu matsalan insurgency tun 2009 ake fama da Boko Haram insurgency. Babu programs ɗin da ya kamata da za a kawo wanda za a ce yawa shirye-shirye da za a kawo a ce cewa a'a, ya zama dole ne idan har yaro yana cikin Najeriya daga lokacin da aka haife shi zuwa shekara 10 zai dinga zuwa wuri kaza saboda ya dinga samun abinci mai kyau da kuma supplements kowane wata.
Wato babu shirye-shirye. Har ila yau Fatima Muhammad Habib ɗin ta ce akwai buƙatar gwamnati ta sake fasalin shirinta na samar da abinci mai gina jiki da inganta ɓangaren tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar don daƙile matsalar.
A wayar musu da kai akan cewa abinci mai kyau fa shine zai sa mutum ya yi rayuwa mai kyau. Kuma na biyu, gwamnati su ba da program ɗin nan da na yi magana a kai, za a dinga ba da abinci ma yaro daga haihuwan shi har zuwa shekara 10. Kuma a yi investing akan agriculture da kuma sustainable ƙarfi wajen yawwa, don noma shine babban abu a cikin gari.
Wato a dai ba da ƙarfi akan bunƙasa harkar noma. A ranar 13 ga watan Yunin bara ne dai gwamnatin Najeriya ta aina dokar ta ɓaci kan ƙarancin abinci biyo bayan yadda aka samu haura farashin kayan abinci a ƙasar, wanda hakan ya tilasta mutane masu yawa gazawa samun wadataccen abinci. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.